الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan ya ce, malam, menene hukuncin hadisi idan mamu ba sa son ya yi musu ba su da sallah? Kamar yaya? Idan mamu ba sa son liman ya musu limanci? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce kar wani ya ja mutane sallah suna ƙi. To wannan ba ana magana akan in ya ja ɗin ba ta yi ba ne. Kar ya ja mutane sallah suna ƙi. Wannan idan kun kula, saboda muhimmancin limanci da jagoranci da muka yi magana a farkon karatu, to kuma idan ana ta taɓarawa abu ta mabi sawu. So tunda ana son mu kasance mun haɗa kanmu ga jiha guda ɗaya, to kuma ana son mu ma a mana adalci, ya zama muna son wannan guda ɗayan da ake son mai masa biyayya. Kamar yadda liman yake da darajar da mu bi shi, kar mu yi sai yayi, to haka mu ma muna da alfarmar da kar ya mana sai muna son sa. Shine abin da ake nufi. So idan wani ya ja mutane sallah ba sa so, to yayi laifi shi a ƙashin kansa, amma bai shafi ingancin sallar ba. Bai shafi ingancin sallar ba, musamman idan ya sani ya san ba sa so kuma ya matsa sai yayi. Domin wani ma za ka samu cewa har ma ya fahimta cewa ba a son limancinsa, amma sai ya matsa sai ya yi limancin. To kaga wannan kuskure ne yake yi, ba daidai ba ne ba. Menene hukuncin limami mai yin ɗingishi? To ai ɗingishi ba aibu ne da zai yi illa wa sallah kamar da muka bayani ba. Matuƙar zai iya rukunan sallah, zai iya tsayuwa, zai iya ruku'u, zai iya sujada, to ai shikenan, dingishinsa ba shi da tasiri a sallah. Ai ba a sallah, ai ba tafiya ake ba cikin sallar. Yawwa. Wannan tana neman addu'a wa mijinta, tace yana neman aiki, an karɓi takardunsa amma shiru. Tace a sa sa addu'a inda alkhairi Allah ya sa su samu, in kuma ba alkhairi Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi. To Allah ya tabbatar muku da mafi alkhairi. Wannan ma yana roƙon addu'a da kuma sauran 'yan uwa musulmai, ya ce akan laifi da yake aikatawa, Allah ya ce Allah ya yafe masa. Allah ya sa ka bari dai ka tuba. Allah ya sa ka bari ka tuba, ka ji tsoron Allah, ka san Allah yana ganinka, kuma ka san Allah zai maka uquba akan wannan laifi. Ka ga girman wannan uqubar, ka shafa wa kanka lafiya, kuma ka ji tsoron abin da wannan zunubin zai iya ja maka tun a nan gidan duniya. Ka tuba ka koma ga Allah Maɗaukakin sarki, to sai Allah ya yafe maka. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Wannan ya ce tambayarsa ita ce, shin akwai illa yin tasbihi ko hailala da carbi? Eh, akwai mana, tunda bai zo ba addini. Ko tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da carbi. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu da sauran almubasharuna bil janna da sauran sahabbai maza da mata ba su da carbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yatsu yake irgen tasbihi. Hadisi ya tabbata ingantacce. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yana tsarkake Allah ne, yana tasbihi da hannunsa, a wata riwaya da damansa. A wani hadisi yana irga tasbihi da yatsunsa. To kaga ai babu shiriya da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ya zo cewa waɗannan yatsun da ake tasbihi da su za su tashi ranar alkiyama suna haske, ranar da kowa yake neman haske, hasken nan kuma gwargwadon imani ne da ayyuka. To kaga ai duk dai wannan ana maka ishara zuwa ga abin da shi ne ya fi alkhairi a gare ka. Zancen babu illa ga carbi ai ba mu isa mu ce ba, tunda ban mu dalili a kansa, ga abin da muke dalili a kansa. Allahu alam. Yace wannan ya ce ya zo a sunna ne yayin da liman ya yi huɗuba ta farko ya zauna kafin ya tashi daga huɗuba, ina ganin mutane suna ɗaga hannu su yi addu'a a sallar juma'a. Ya zo a sunnar Annabi sallama yana yin haka? To Annabi alaihi salatu wassalam ai shine limamin juma'a. Haka in liman ya zauna ne kaga kake ga suke daga hannun, ai ba limamin ne yake ɗagawa ba, shi kuma Annabi sallama shine limamin juma'a. Fahimta ce ta wasu dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ranar juma'a akwai wani lokaci, amma lokacin takaitacce, babu wani bawa mumini da zai dace da wannan lokacin yana roƙon Allah face Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa buƙata. Ranar juma'a. To wannan lokacin ne saboda la'akari da ƙarancinsa sai wasu suke ganin cewa mai yiwa wannan tsakanin ne, musamman a wata riwaya tsakanin zuwan liman zuwa faɗuwar rana, a nan lokacin yake. Wasu sai suke ganin wannan ɗan zaman da liman yake yin ne ɗan wannan lokacin ne, don haka sai suke cin gajiyar wannan lokacin suke yin addu'a. Zance mai inganci ba wannan lokacin ba ne, domin hadisai da sun zo da dama da suke nuna ma lokacin nan da la'asar ne, ba ma a sallar juma'a ba ne. Kuma babu mamaki, domin ranar juma'a da la'asar hadisai sun yawaita akan muhimmancin la'asariyar ranar juma'a. Don haka abin da ake so da mu shine ranar juma'a mutum ya yawaita tasbihi, hailala, istighfari, roƙon Allah, ko zai dace da wannan lokacin. Amma dai lokaci ne da lalibansa ake kamar yadda ake laliban daren Lailatul Qadari. Wannan kuma ya ce ya kasance tirejara na masallacinsu kuma tirejara na islamiyyarsu da yake koyarwa. Ya ce kuma mutane sukan ba shi kuɗi na ajiya ya ajiye musu. Ya ce shin zai iya ɗaukar kuɗin ya ƙara jari da shi ko ya yi wata harkar da za ta kawo masa riba da su? To ba tirejara ba kenan. Almuda'u aminun. Malaman fiqh suka ce wanda aka bashi ajiya amintacce ne. Ni har ka ban sha'awa da kace kai ne tirejaran masallaci, kai ne tirejaran islamiyya. Duk wanda kaga an cika bashi tirejara to yardadde ne a wajen mutane. Babu makami mai wahalar sha'ani idan an zo raba makamai kamar na tirejara. An zo tirejara sai kaga a nan ne zaka gane kwamitin masallaci. Ce a ba wani tirejara ce kai. Don haka tunda har ake baka tirejara an yadda da kai ne, tunda ake baka ajiyar kuɗi an yadda da kai ne. Don haka daga cikin cika-cikan yarda da aminci shine yadda aka baka haka za a karɓa, ba a taɓawa. Yana daga cikin cika-cikan yarda. So ba hali ka yi amfani da kuɗin da aka baka ajiya, musamman ma ajiya irin ta kuɗin masallaci ko kuɗin islamiyya da babu wani mutum ɗaya da yake da hakkin ya baka wani izini a ciki. Amma kuɗin mutane ɗaiɗaiku, afrad, mutum ya zo ya ɗauka ya baka, Sai ka nemi izininsa zan ƙara jari, ko ya ce maka ka iya amfani da su zuwa sanda zan nema. To kaga wannan izini ya baka, sai kai tasarrufi da su, wannan babu laifi. Amma ajiya zalla, to yadda aka baka a maɗauri haka za a karɓe su a maɗauri. Wannan shine ajiya, kuma ita ce amana. Shi yasa ma idan wani abu ya faru da kai wanda babu jayayya cewa wannan abun ya faru da kai, kuma ya ritsa da wannan kayan ajiyar, to ba za ka biya ba a shari'ar musulunci. Saboda amintuwa aka yi da kai, yarda aka yi da kai, aka ɗauka aka baka. To idan asara ta shigo maka, to baka biya, saboda wannan darajar amincin. To kaga ashe wannan amincin yana da rana. To in ka zama mai taɓawa fa, to babu wannan amincin. Misalin ka taɓa ɗin ka sa a cikin jari, da ka sa a cikin jari ba fata ba sai wani abu ya samu jarin, sai fitina ta zo sai ta tafi da jari gaba ɗaya. To ba za ka zo masallaci kana cewa to jama'a alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah, astaghfirullah, abin da ya faru dai gashi ne, kun san abin da ya same ni. Me ya same ka? Me ya kai wannan kuɗin cikin abin da ya same ka? Da haka idan ka zo kana cewa a to dama ainihin wato dama ainihin abin da ya faru ainihin wato ka ɗauki kai ta ya'ani kana ainihin bai taso ba, me yasa ka ɗauki kuɗin ka saka a cikin waccar harkar? Ka nuna baka da amana. Da haka idan suka yi ƙarar ka za ka biya. Tasarrufin da kai na rashin amana ne. An fahimta? To yana da hatsari a baka amana ka taɓa. Ya inganta cewa idan ratibin liman bai yarda ba, idan ya samu ana sallah jam'i bai karɓu ba, musamman idan liman da ba ratibi ba ya yi sallar a gidan liman. A'a, ni ban taɓa ganin wannan ba, cewa idan liman bai yarda ban an yi sallar ba ta yi ba. Ba, ban taɓa ganin wannan ba. Kawai dai ba a kyauta ba, an yi ba daidai ba, an yi tawaye, an yi khuruji. Amma ba abin da zai hana sallah inganci. Abin da na sani, sallah ta yi, amma an yi ba daidai ba. Kawai in bai yadda ba sai sallah ta ɓaci. Shi dai yana da wani matsayi da na gani a karatu wanda ya ban sha'awa, cewa idan liman ratibi na masallaci ya zo ya yi sallah shi kaɗai a masallaci har ya idar ba mamun da ya zo, to an gama sallah, ya samu ladan nan na jam'i. In dai ratibi lokacin sallah ya zo, ku ba ku zo ba, har ya tsayi da sallah, har ya yi sallarsa ya idar, ya samu ladan jam'i, kuma an yi sallar jam'i a masallaci. In kun yi ma to jam'i na biyu ne, amma an yi riga an yi jam'i original. Amma zancen cewa in bai yarda ba sallah ba ta yi ba aka yi, ban taba gani ba. Wannan ya ce wai don Allah malam a yi wa iyaye nasiha akan al'adar kin yi wa mata aure sai sun gama wani mataki na karatu, ko da suna son auren, kuma ko sun samu manema da suka dace, ya ce islamically. To wanda wani saurayi ne ina ga ya samu takadarin mahaifi yake son a gurgure shi a nan. To ni kuma ina ganin wannan abun kusan nan ba wanda bai sani ba. Mun sha mai bara-bara akan wannan abun a nan, akan wannan al'amarin, kuma kowa ya fahimta. Wanda kaga yaƙi to ya dage ne akan ra'ayinsa, amma sani an sani. Mun sha mai magana akan wannan al'amarin na aurar da 'ya'ya idan sun kai aure ba tare da la'akari da maganar karatu-karatun nan ba. Karatun in ta yi auren ta je ta yi a gidan aurenta. Kuma musamman a zamani irin na yanzu da ake ta ƙara shiga lokuta na hatsari. Kusan yanzu duk wanda ya ɗauki 'yarsa ya kai ta irin wannan manya-manyan makarantun tana budurwa, kamar ya ɗauke ta ne ya je ya jefa ta a cikin hatsari da hannunsa ya biya kuɗi. A zamani irin na yanzu kaɗan ne suke tsira.
Amma idan ka mata aure, musamman tana da manemi, ka aurar da ita, ka wakkala al'amarinta wajen mijinta, aƙalla ko ba komai tana da mai ɗebe mata kewa, zai rage mata rawar kai a makaranta. Amma idan ba ta jin da baibayi namiji tare da ita, tana ganin tana da ‘yanci, ta kula wancan, ta kula wancan, wancan ya kula ta, wancan ya kula ta, har a samu matasa masu yaudara su yaudarar da ita, ko da wayanta ko da rashin wayo, su kai ta su baro, wanda galibi abin da yake faruwa a wannan zamanin kenan. Iyayen da za su fahimci wannan, da sun canza tsarin rayuwar, ba don komai ba sai don kiwon da aka bamu, kowa ya samu ya idda kiwon da aka bashi ya gamu da Allah lafiya. Tunda dai kiwo aka baka kuma za a tambaye ka. So yana da kyau mu dinga la'akari da irin wannan cewa akwai gobe kiyama, kuma za a tambaye mu akan wannan kiwon. Akwai gobe kiyama, za a tambaye mu akan abin da aka bamu kiwo. Akwai lahira, za a tambaye mu akan abin da aka bamu kiwo. Duk abin da muke yi don neman rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta inganta, to mu yi shi a bayan mun kiyaye ingantuwar rayuwar lahira. Sai mun tsaftace, mun yi shimfiɗa wa rayuwar lahira ta yi kyau, ta yi tsafta, sai mu bi kanta kuma da ingantuwar rayuwar duniya. Amma mutum yana inganta duniyarsa bai inganta lahirarsa ba, to yana jefa kansa cikin hatsari, kuma ba wayo ba ne ba. So mu riƙa fahimtar cewa irin wannan rayuwar me ake nema, menene mafi girman abin da ake nema. Idan ka hange shi ka dube shi, to sai ka ga duka ya ƙare ne a yayin rayuwa za ta yi kyau. Rayuwar nan kuma baka ajiye shekarun da za ka yi ba a duniya, ba a sanar da kai nawa ba ne, balle ka ce kana da sauran tazara, kuma koma nawa ne za su ƙare, za ka mutu ka koma ga Allah. Rayuwar nan kuma ba ta da tabbas, yana iya yiwuwa a samu yadda ake so ɗin, yana iya yiwuwa kuma a sha wahalar, a ɓata tarbiyya, a ɓata da Allah, kuma ba a sami yadda ake so ɗin ba. Musamman a irin yanzu kan ma da gwamnatin take rikice, gashi nan kullum samari da 'yan mata gama makarantar ake yi, kuma da harin gwamnatin ake, gwamnatin kuma ta cika ta batse. To kaga sai a je a koyo waɗansu abubuwa, a dawo cikin gari da su, a ƙara lalata cikin gari, kuma ba a samu abin da ake nema ba. Yana da kyau mu dinga yin kyakkyawar shimfiɗa wa duk abin da za mu yi. Ko za a yi ɗin, to a yi wa abin kyakkyawar shimfiɗa, yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan an fahimci cewa akwai rawar kai a wajen 'ya'yan. Wani baya ma duba halin da 'yarsa take ciki. Akwai masu rawar kai, akwai marasa rawar kai. Akwai wanda kawai ita karatun ne a gabanta, akwai wacce kuma tana da rawar kai. Watan kuma munafurci ne irin na mata, ba za ka iya ganewa ba, sai kana da wayo sosai, sai ka zama hatsabibi ka iya gane ‘yarka yaya take, billahi lazi. Sai ka zama hatsabibi, sai ka zama intelligent na gaske, in ba haka ba za ta kai ka tabaro. Watan kuma yana gani rawar kan nata sosai, da yana ji tana waya soyayya, tana ƙananan maganganu, yana ji, yana ji ana kiranta da daddare, yana ganin ta online ƙarfe 11, ƙarfe 12 dare online, dawa da babbanta ko da babaninta. Tare da haka duk bai ɗauka cewa tana da wata damuwa a ranta da ya kamata ya magance mata ba. Allah malaukakin sarki ya shiryar da 'ya'yanmu mazansu da matansu. Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, da mu da iyalanmu. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zukatanmu akan son ayyukan alkhairi, ayyukan daidai. Allah ya tsare mu daga ayyuka na sharri da fitintunu. Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Babu shakka an fara samun ci gaba mai faranta rai. Ban cika sanya maganganu akan abubuwa masu tada hankali ba.
Galibi zan gani ana taɓa rabare akan abubuwan da suke faruwa, wasu a rubuce, wasu a kalamai. Ni a fahimta irin tawa, ba daidai ba ne ba mutane a tara su a dinga ƙara musu baƙin ciki da damuwa. Amma abin da yake abin farin ciki, to shi abu ne abin faɗa. Kullum muna ta addu'o'i, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aminci da zaman lafiya. Alhamdulillah, waɗannan kwanaki an fara samun canji sosai na abin da ya shafi na hawa ba su san sauka ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya kawo lokacin da aka fara samun nasara a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka ci gaba da ba mu gudumawa da ɗoki. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu mai albarka. Waɗanda suke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan fitina, shugabanninmu, Allah ka taimake su. Allah ka ƙara ba su dabara da ikon yadda za su kakkaɓe waɗannan fitintunu daga cikinmu. Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka kawo mana ɗauki, ka tausaya mana da 'ya'yanmu da matanmu da marasa lafiyanmu. Ya Allah, ka ji ƙan bayinka. Ya Allah, ka tausaya wa bayinka. Ya Allah, muna roƙonka gafararka da rahamarka da amincinka da kwanciyar hankali da yalwar arziki. Muna roƙonka albarkarka cikin duk abin da ka ba mu. Muna neman tsarinka daga dukkan abin da yake ma'abocin sharri ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبنك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.